واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Littafin Aqidatul Mu'min wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Zairi ya rubuta rahimahullah, ya yi wannan abu. Littafin na koya mana harkar tauhidi ne gabaki ɗaya. Kusan cewa tauhidi dama shine abin da kowa yake fata ya gamu da Allah da shi. Domin Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe wa duk wanda ya zo ya same shi yana yin shirka, amma laifin da ba shirka ba Allah na yafe ma wanda duk ya zo da shi, shi ma ga wanda yake so ya yafe mawa. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin shirka kuma ya kare mu daga dukkan laifuka. To muna magana akan yadda ake ta'arrufi, a ta'arrufi ila Allah, bi ma'ana irin shi Allah subhanahu wata'ala da ya bayin shi, yanda yi sunan shi ke bi da kansa yana gwada yanda za su gane shi, shine ta'arruf din, yanda Allah ke sanar da kanshi gurin bayi. Dan idan ya ce maka ni na yi ka, kaga me yake gwada ma kenan? Dan ka san shi wane ne, shi ya yi ka. To ga abin da yake so, ga abin da baya so, shine ta'arruf. To mun karanta har mun zo inda yake cewa ko a jinsin da ake bi mana a siyaq ko siffofi, hanyoyi daban-daban inda Allah ɗin ke amfani da usulubi daban-daban yana sanar da kansa zuwa ga bayin shi. Shine ayan da za mu karanta yanzu. Yace wa fi qawlihi ta'ala min suratul ko Hujurat, sannan kuma da inda Allah ke faɗa a cikin suratul Hujurat. Kada wannan abu to wancan ɗin kuma sai ku rage shi, wannan ba ta mutane. A cikin suratul Hujurat Allah yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Ya ku jama'a, mun halitta ku ne daga mu ne muka halitta ku daga biyan kunnan mace da namiji, dhakarin wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sannan kuma sanya ku yanki daban-daban da kuma kabilu daban. Sha'ab bi ma'ana kamar continent, sannan kuma wa qaba'il da kuma kabilu daban-daban. Bi ma'ana wannan Barbare, wannan Bahaushe, haka dai abubuwa ga sunan suna abin nan. Yace inna akramakum indallahi atqakum. To ba magana an yi ka a misali a America ba ne ko a Saudi Arabia ko a Nigeria shine matsala. Ba maganan kai Bature ba ne ba ko Balarabe ko kuma baki mutum shine matsala. A'a, kawai inna akramakum indallahi atqakum. Mafi kima a gurin kunnan a gurin Allah shine mafi tsoron Allah a cikin ku. A ina duk inda aka yi ka wannan ba ruwan Allah. An gane? Yace ko inna Allaha alimun khabir, domin Allah masani ne. Kuma misali waye mafi tsoron Allah kuma shine ya sani, domin shine alimun. Sannan wa zai gaya ma eh ai wane ya fi ka, ka yarda? Allah zai ce shine alimun khabirun, shi ke ba da labari. An gane? Kenan a matsayin mu haka nan a babin halitta sai kyakkyawan zato kawai tsakanin mu da juna. Misali ka san mutuncin malaminka, in malaminka ya koyar da kai, ya sanya ka a hanya, sai ka ce eh malam wani kyakkyawan tsammani kan gaskiya ya fi, domin ni ɗin nan na karu da shi. Kenan misali idan babin lada ne ya tara nashi, sannan kuma kai da ya koya ma waɗin ya taimaka ma, in kai yana da naka ɗin, sai ka ce misali eh wani kam gaskiya ya fi ni, a babin kyakkyawan zato. Amma magana tsakanin malam da Allah wani ya sani? Ba wanda ya sani. Amma kai kyakkyawan tsammani shine malamin ka ne, ga abin da ya ma ka tabbatar ya ka karu da shi, kuma karuwan nan a gurin ma alheri ne, kuma dama ka same shi da alherin shi. Kenan ashe kai ma zagana ne ma naka alherin yawa, sai ka sanar da wani a baya dan kai ma ka rinka biyowa baya. An gane? Amma ka ce kawai eh wani kai ba wani ba kawai ai yanzu wani misali wani ya bar duniya an shiga an lalace, wannan bai taso ba. Ko wani shine mai gida shi ke kula da mu yanzu bayan an shiga uku an lalace, wannan bai taso ba. Kawai Allah da ya kashi yana nan, kuma shine razzaqun da yake ciyar da kai ko menene. To shine malam yake cewa fashtamal hadhi nida al-ilahi ala ta'rif bihi ta'ala. Wannan ayat da mu karanta, irin wannan ya ayyuhan nas da Allah ke cewa, bi ma'ana ku jama'a ku saurara. To wannan irin kiran da Allah ya wanda yake da alaka bi ma'ana a ta'rif wannan nida al-ilahi, kira daga gurin abin bautan mu, yana kunshe da ala ta'rif bihi ta'ala, cewa dalili na farko dai muna sani mu san Allah din, yana ƙara sanar da mu Allah bi wasafihi al-khaliq, domin ya saban cewa shine khaliq. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, bi ma'ana mu ne muka halitta ku. An gane? Sannan wal mudabbir, kuma sannan bayan ya halitta kan nan kuma shi ke saka akan tsari, mudabbir.
Kana cikin digon maniyinka, kana cikin cikin mahaifa, an haife ka, ka taso kana kaza kaza, wata ran uwarka na nan, uwarka ba ta nan, dai wa ke tsare ka? Duka dai Allah ne. Wa tsara maka rayuwar nan shine mudabbir, Allah ne. Zal ilm, sannan kuma abin da yake duka yana sani, bi ma'ana komai kake cikin shi ne shi ya sani, ba wani halin ka da zai ɓoye mishi. Wal khibra attama, sannan kuma yana da gogewa, bi ma'ana khibra attama shine bayan yana sanar da kai din kuma ya san me zai dace da kai 100% tamma. Fa min mazahiri tadbirihi linnas, daga cikin abin da ke ƙara gwada cewa eh Allah na sa ido musamman kulawa ga mutane, sa su akan tsarin yadda ke tsara musu rayuwa. An ja'ala hayatahum ijtima'iyya li yatimma ta'awun bainahum, ya sanya alaka tsakanin su na maganan zamantakewa. Ijtima'iyya shine zamantakewa, dan ya zama an samu taimakon juna isu isu, a ta'awun bainahum bi ma'ana taimakon juna tsakanin wannan da wannan. An gane? Misali miji da mata, ai kowa na da abin da ke ba da na gudunmawarsa, idan taimakon juna ne. Kai kana buƙatan yanzu zaka tafi neman abinci, wani tsaya kula ma da gidanka, tana nan ba mai shigowa insha Allah ya maka wani ɓanna, taimaka maka ta yi. Tana ce a'a ni inda zaka nan canza ni, mun dawo kuma mu dagar tare da kai, ba mata ka nake ba misali, tana iya wannan. A kai sai ka je ka nemo ka tafi abinka, ita kuma ta tsare maka gida, an samu ta'awun. Ba ku ga gurin ba ne? Shine ala ta haƙiƙa sa'adati, sannan suna taimaka ma junansu domin samun tabbacin tabbas kowa ya samu cimma burinsa. Sa'ada shine samun arziki. In zaman lafiya ne, na yi wannan kai ma yi wannan, a zauna lafiya. A yi wannan a zauna, kowa ya samu gamsuwa da wadatuwa, a samu arziki. Sa'ada mafi girma shine arziki a lahira, a ce mutum ya samu aljanna. To ya ce walau sha'a la ja'alahum shu'ub ya'ishuna ala naml hayatil baha'im. Inda Allah ya so, bai so ya sanya tsarin al'umma irin tsarin al'umma daban da na dabbobi ba, ya sanya sa masu tsarin rayuwar nasu na kamar irin tsarin rayuwar dabbobi. Ala namt bi ma'ana ɗaya mutum bai fi dabba ba, dabba bai fi mutum ba. Inda Allah ya so sai ya sanya mu gaba ɗaya haka nan. An gane shine baha'im da kuma wal hayawanat. Wala usrata wala qabila. A waye misali ba maganan dangi balle a ce kabila. An gane misali dan uwa dan akuya misali ya san kanin shi ko shi ne, ya san kanin shi ko shi dan bai da kabila, mai bai da usra ko bai san wannan ba, dan haka bai da dangi kenan. To kuma balle kabila misali, tunda kowa azalimi ne kawai kenan, ba magana wani kabila, kowa wanda ya fi ƙarfin wani kawai ya cinye wani. Wala shu'ub, ba magana kuma continent, a ce wani yanki haka nan, yankin Afirka misali, yankin Asia gashi nan. Yace wa hina idh la manasa min an ya'ishu aishal hayawan, kenan in an waye gari aka bar mu irin yanda aka bar dabbobi, ba ban mu ta hanyar sa mu akan tsari yanda Allah ya yi mu ba, daban da dabbobi din. Kenan ashe ba makawa, shine la manas, ba makawa kenan mu riƙa yin rayuwa irin rayuwar dabbobi. Wala madina, ba maganan wannan dan birni ne, wala hadara, ba wannan ya fi wannan gogewa dan ya sami ilimi misali. Bal wal insaniya, kai magana ma ashe wani mutum ne, in mutuntaka a bayin mutuntaka ma babu shi, ya riga ya bace. Wala karama adamiya, ba magana mutunta matsayin ka dan adam misali, a ce wani mutum ne a mutunta shi, domin me sanya? Domin abin da akuya take shi ma shi yake yi, abin da jaki ke shi ma shi ke, me ya bambanci da jaki din? An gane? Sai Allah ya bambanta mu, a'a ba haka ba ne ba. Jinsin al'umma ta mutuntaka daban take, tana bin hanya kaza, hanya kaza, hanya kaza, ta samar da irinta a sami kabilarta. Hanya kaza, hanya kaza, hanya kaza, a ce wani wannan dangin wani ne. Ba duk misali mun san junanmu ba. Ai duk misali da mafi yawan wani adad ƙauye mu ba ganin nan maka haife mu ba, amma an tashi kowa san inda za shi, na za ka je wurin dangin ka za ka je. An gane? Yace kamar shtamalat al-aya ala dalil hudus, sannan kuma an tabbata mana ashe da can babu Musa madda mu aka yi, shine hujja cewa eh ba shakka kar wani ma bugun gaban ai tuntuntuni shi yana nan, a'a babu shi, akwai sanda babu shi aka samar da shi. Wal inaya aidan, sannan kuma da kula ta musamman, in ba dan Allah sanya mai kula ta musamman da ba zai kai inda yake ba, kowane ne shi. Wannan shine aya na farko kenan muke magana akan da. Yace wa fi qawlihi min suratul Luqman alayhi salam, sannan kuma da inda Allah yake magana cikin suratul Luqman, inda Allah yake cewa khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Gashi nan dai Allah ya halitta sama ba tare da wani ginshikin da kuke kallon ginshikin ba, tarawnaha ba misali kuna kallon shi ba, wala Allah akwai shi amma kai ba ka ganin shi domin mahjubun anka, amma dai shi Allah ce maka yayi sama, yayi samai ga sanan ba tare da wani ginshikin da kai kana kallon ginshikin ba.
An gane? Kenan shi Allah ya san me yasa ya sa ya tsaye da sama. An gane? Shine tarawna, wanda kuke gani. Wa alqa fil ardi rawasi, sannan kuma ya jefa cikin ƙasar nan, ya jeho manya manyan duwatsu, shine rawasi. Ana akwai rawasi shamikhatin aw na'id, wannan kuma rawasiya an tamida bikum, dan ka a samu ƙasar tana kadawa da ku. Madda misali haka nan ta ja haka, wata ran kuma ta tsuke haka, shine ma aka an tamida bikum, ta rinka bugawa tana kadawa tana abin nan. Domin in ba dan Allah subhanahu wataala da ya ƙasa ya zubo wannan duwatsun aka yi, duk ina ga dutse misali, babban dutse ko ina ne, ba wani yana tsirowa ƙasa ba ne ba, ba tahowa yake ba, ba toho ba ne ba. Wannan an shelin nashi ne daga sama, Allah ya zubo shi ya zo ya kafa wurin ya yi ƙasa. Za a samu wani abin da ke ƙasa ya fi abin da ke waje yawa, wani kuma abin da ke wajen ya fi abin da ke ƙasan yawa, gwargwadon kawai mawazin yadda Allah ya ɗora abubuwan shi. Ya ce me ya sanya an tamida bikum, dan kata karawa tana zubar da ku. Sannan wa basa fiha min kulli dabba, sannan kuma cikin ƙasar da ya zo bayan ya yi ta ƙasan kuna ya sanya ta firash, kuma ya zo ya sa mata auta da an ɗaure ta. Sannan kuma ya zo sai wa basa fiha min kulli dabba, sai ya zo ya yaɗa dukkan kuma halittu daban-daban a cikin ƙasar. Cikin daji ga dabbobi nan, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Cikin birane kuma ga mutane nan, ga mutane nan su ma ga dabbobi irin da ya kamata a zauna da su cikin gari misali. Ya bassa ya haka da Allah ya watsa. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an, sannan kuma sai Allah ya saukar daga sama din, ya sauko mana da ruwa. Wannan ruwan da ya zo, dalilin samun ruwan nan, fa ambatana fiha, sai Allah ya ce muka tsirar, in ji Allah, muka tsirar daga cikin wannan ƙasar, muka fidda min kulli zawjin karim, cikin kowane irin jinsin da abin nan abinci na ciyawa mai kima, karim. Da misali an ce ba wannan kaya baka cin shi, amma ba jakin ka na ci ba, kenan a taimaka ma jakin ka samu abinci, ai karamci ne. Kenan kowane irin tsiri na da kimarsa, duk abin da Allah ya halitta akwai manufa akan shi, kenan akwai darajar shi. Sai Allah yake cewa kuma bayan ya ga mana bayan yanda ya ɗin nan, ga samai nan yanda aka yi, ga ƙasa yanda aka yi, ga yanda aka zauna lafiya da ƙasan nan, sannan ga shi an watsa dabbobi cikin ƙasan nan, sannan kuma an zo an sanya tsirrai a cikin ƙasan iri-iri masu daraja a gurin Allah. Ya ce hadha khalqullah, to yanzu wannan shine abin da Allah ya yi. An gane? Yanzu mu wannan da muka baku labarin nan, to shine abin da Allah ya yi. Wanda ke ja bai yarda wai Allah Allah ba ne yayi, wanda shi ke da iko a kansa, ya ce to fa aruni ma za ka laqal ladina min duni, to ku gwada man wanda kuma ba Allah ba me yayi. In kana da wanda yake ba Allah ba yana iya maka wani abu, taka maka a rayuwarka, to gwada mana me yayi wanda kowa ke amfana da shi, wanda idan babu shi za a ce ayya ayya ayya. An gane? Wannan cikin suratul Luqman. To misali yake cewa fa hadhihi laha ko fa hadha al-khabar, fa fi hadha al-khabar al-ilahi, a dai wannan labarin da Allah ya ba mu wanda shine abin bautar mu, ta'arifin billahi ta'ala, shi ma yana ƙara gwada mana cewa lalle fa mu ana sanar da mu Allah mun ɗaukaki nan bi sifatil kamal, cewar Allah na da siffa ta kamala. Bi ma'ana kamala shine bai buƙatar wani abun buƙata a gurin kowa, ko menene Allah shi ke taimaka ma kowa ya samu komi. Alati in fara da biya, wanda wannan maganan kamalan nan, siffar nan ta kamala shi kai kawai ke da ita. Duk wanda ka sani kowaye, duk wanda kama a yaudare ka, duk wanda ka sani, misali mutum shi a shi kawai yana neman bari samu wani zikiri ya samu falala, ashe dai matsayaci ne, wani yana neman wani abu, ko wa zai bashi? To shi kuma zai tsaya cewa a kawai kowa ma ya bari shi ya ishe shi, shi kuma ya isa kam, shi kuma wane ne? Duk yanda kai matsayinka a matsayinka na bawa, kai hasali ma fa baka zama cikakken bawan Allah sai ka bar ma Allah komi, cewa kai ba kowa ba ne ba, Allah shine ke maka komi. Kai baka iya buƙatar kanka da kanka ta kowane hanya, sai ka ce bismillah in farawa za ka yi, sai ka ce alhamdulillah in gamawa ka yi. Domin in muka fara kana iya kuma kasa gamawa. Nawa aka yi? Allah a bajin yana yarda da mutane akan imaninsu, ka zo ka ce ka sa wani kato gaban ka wai shine zai maka komi yana duniya. Anyway, za mu je lahira ne za mu gani, Allah shafi mana kan. Allah ya sa mu je matsayin waɗanda Allah ya yarda da su. Yace ko wanda shi ya ce in farada biha ko duna ghairihi wa hiya khalqu samawati khalqan muhkaman, shine Allah ya ce shi ya sama. Akwai wanda zai kira cewa shi ma shi ya sama ne? To shi Allah shine ya sama kuma khalqan muhkaman, ya halatta saman nan irin yadda ya kamata a yi ta. Ihkam shine itqan, kai abin da za a yi extreme na wucewar yadda ya kamata.
Inda akwai yanda za a ce an yi sama, saman ta fi kyau, da haka Allah zai mana ita. Amma yanda yi ta nan, to iyaka ƙurewar hikam, ihkam ɗin kenan, itqan ɗin da aka akan maganar halitta sama. An gane? Bima auda'a fiha min qanunin, sannan kuma ya sanya musamman ɗin cikin ta nan, ya tsaya ya sa mata shi ma akwai dokoki. Ita kanta saman nan akwai abin da ke tafi da ita, yana makale da ita, na sai a yi kaza a zauna lafiya. Misali kanun, ba cikin saman akwai abin nan, akwai tauraro, akwai wata, akwai ga sun abubuwa da yawa. Sai kowane sannan akwai yanda yake da wani bai rasa alaka, wani sensor wanda ke da control ɗin shi na wurin Allah. In Allah bai so kaza zai faru, ba zai faru ba. In bai san kuma kaza ya faru, in zai so kuma kaza ya faru, sai ya faru. To dukan sun da zaman sama tana sama, misali haka nan ana ganin tafi ƙarfin kowa ko, to tana ƙarƙashin tasarrufi ne na Allah. Akwai control, akwai kanun tsakanin ta akan a cikin ta. Shine jazaba, shine akwai magnet wanda ke control abubuwa haka nan. Ba akwai abin suratul Yasin ko yana cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar. Yace wa kullum fi falaki yasbahun. Bai yiwa a waye gari a ce wai rana wata ta tsaya tsere mu, rana ta tsere mota, ko kuma rana ta da wata. Yace a ba haka ba ne, kowa hanyar shi daban, kowa kawai yana tafiya nan nan yasbahun, kowa yana nan. Sibaha shine kamar tafiya a cikin ruwa, kowa yana kan hanyar shi ne, bayan fadawa hanyar wani, saboda akwai alaka na abin nan jazibiya. Wannan ko fata masaqat ajramuha, sai gaba ɗayan abin da ke da alaka da halittun cikin saman nan da ajram duka, kowanne sai yana tsayawa ira inda yake, kowanne da ina inda yake ajram nata. Walam tahtaji ila ma yad'amuha min wasa'il da'am, bai buƙatar shi misali saman nan ana san gaskiya sai fa an ƙara foundation wannan gurin, a sa dutsen da ya ƙarfi wannan, a samo abin nan me yake cewa ginshiki mai ƙarfi a tokar nan wajen da'am dan a ƙara mata ƙarfi. Sama ba ta buƙatar wannan. Na gane? Allah ce a rafa nasu wani kowa sani misali idan mutum zai gina yanzu misali ba muna cikin masallaci ba ne ba, ba ga an yi channeling abin nan ginshiki nan da nan nan, to ai kowanne akwai sai da aka auna wannan nan ya kamata ya tsaya, wannan ma ne ya kamata ya tsaya. To shi sama bai buƙatar irin wa'annan abubuwa. Amma in za a ce misali mutum ne yayi, to kuma zai tunanin yau ne amma irin ginshiki zai samu balle ya sama tukunna. To saman yanzu da Allah ya haka nan ba ta buƙatar wannan ginshiƙan da ake fama da su. An gane? Walam tahtaji ila ma yad'amuha min wasa'il da'ami allati arafaha al-insan. Yace kal a'amida, kamar da misali da ginshiƙai ga sunan cikin masallaci wa nahu da masu hanyoyi masu kama da irin wannan. Wa ilqa'uha ta'ala al-jibala fil ardi li hifziha, li hifzi tawazunha. Sannan shi waja'ala fil ko waja'ala lakum rawasiya ko wa alqa fil ardi rawasiya, sannan kuma ya jefa duwatsu a cikin ƙasa. Me ya sanya? Yace wa ilqa'uhu ta'ala al-jibal, da Allah ya ce ya jefa wannan duwatsun a cikin ƙasa, fil ard, a cikin ƙasar nan, me yasa? Li hifzi tawazunaha, dan a samu ita ma ta tsaya cikin balance, shine tawazun. Haka babu kifa, tana nan nan bai rinjaye nan ba, nan ma bai rinjaye nan gurin ba, shine tawazun. Hatta la tattariba bi ahliha wa la tamilu bihim fa yahliku. Har da awaye gari Allah ya taimake mu ƙasar nan masa, jazakumullahu khair, da saka da alheri. A samu dai wannan ƙasar nan ka ta rinka kaɗawa, itrab shine ashe kai yanzu fa abin ba akwai girgizar abin nan girgizar ƙasar ake yi ba, shine cikin itrab na tunan. An gane? To ka samu ta samu in tana girgizawa zo ta halakar da yan da mutanen da ke cikin ta. Wala tamilu bihim, kuma ba za ta tana kana tana kaɗawa haka, shine mail. Misali ai kaman in ana iska mai ƙarfi za ka itace yana haka, yana haka, yana haka. To inda Allah bai ƙasa irin yanda ya ta haka in ba, haka za a waye gari. Domin jikinta ɗin ita ba irin wannan ana zaman misali kamar jikin dutse ba ne ba. A kawai jikin ƙasa ƙasa ne, nan ruwa ne, nan taɓo ne, nan waye ƙasa ƙasa ne. To ya za a samu balance? Shine sai a sa duwatsu su ɗaure ta haka nan, a samu autat. Mun gane? Eh, sai mene? Ishe wa nasharahu ta'ala ko tardida anta wala tamilu bihim fayatawa abun nan fayahlaku wa laysa halaka. Wa nasharahu ta'ala alaf ad-dawab al-mukhtalifa naw'an. Sannan kuma Allah ya sanya a cikin saman ya yaɗa ga sunan ya watsa halittu daban-daban, nau'uka iri-iri. Halittu shi kaɗai ya san iyaka halittunsa. Subhanahu, ba na cewa rabbul alamin ba. Da wannan alam misali, ai munan alam ɗaya ne kawai, duniya alam ɗaya ce. To akwai alim ga sunan suna da yawa, Allah kaɗai san ina ne alam nashi suka ƙare.
Yanda muke harkokin nan fa, ai ma ka so sabuwar mota, ayi wane ne, can ma wata duniya haka san suna irin abubuwan haka, suna can suna yi. Kuna sabon kere-kere, ana yaƙi a can, su ma can suna can suna yi. Awalim da yawa, Allah kaɗai san irin iyakarsu. Wallahi mutum ya shirya da Allah kawai ya huta. Wa shakalan wa khassan, da kuma irin yadda suke daban, da kuma abin da kowanne su yake banta da shi. Kai kana da wannan, wannan bai da wannan, dan baka buƙatar wannan a wurin inda kake. Kuma yadda aka yi kaɗan haka aka yi wani ba misali. Ai kuna ganin kamar aliens ko? Ba muna ganin aliens ba, alien mutane ne misali. Ai ga irin shi ko da mutane za ka shakalin su daban. An gane? Eh, jirgi, wani ce ta bata daban nan a cikin jirgi. To wannan ana ganin ina misali ina yawan a ce kamar AI ne yana faruwa. Amma dai muhimmi shine nassin Qur'ani ya gaya maka Rabbul alamina, ya zo maka da alam ɗin nan a cikin sigar jami'i. Kenan ba kai kaɗai ba ne, kai kawai ɗayan cikin alam na Allah ne. Awalim suna nan suna da yawan su. Wasan iyakarsu kawai sai wanda yi su. An gane? Harkokin al'amura suna nan suna abin nan su. Na'am, sai mene? Yace wa fawaidin nasharahu fil arab allati hiya kal madda, da ya ce kuma ya zo ya sanya cikin ƙasar nan, ya sanya tsirrai ga sunan da yawa na halittu da yawa daban-daban masu kima da karamcin nan. An gane? Al-kubra wal lil insan. Yace da aka ce amfanin sa abu shine wa fawaidin nasharahu fil arab, dalilin alsa Allah ya yada wannan halittun a cikin bayan ƙasa, har da cikin sannan har da tsirrai ko allati hiya kal madda, wanda su misali kamar su ne kamar sinadari, kamar kayan aiki. Misali an yi sa an yi ƙasa, ya ce ya zubo da ruwa daga saman ƙasar nan, kuma ya sanya ƙasan ta fidda wani abu. Yana ashe akwai wani sinadari wanda Allah ya yada a ciki, wanda akwai inda za a samu wannan kila wurin ma misali bai fidda shuka. An gane? Da akwai mawada ne al-kubra lil insan, abu ne mai amfani babbai ƙwarai sosai don amfanin mutum. Yace misali wa kal funduq al-azim li iqamati was sakan. Yace misali ka ɗauki kawai duniyan nan yanda Allah ya yi mana haka nan, ko mun cikin bayan ƙasar yanda Allah ya yi mu kawai, kaddara misali kawai kaman katon hotel ne da aka yi. Kasan yanzu aya cikin irin seven stars hotel ɗin nan na duniya gaba ɗaya da ake da su, za a samu wani kawai wannan gurin fa gidan zama ne permanent. In kana iyawa ka zo ka biya ka zaman ka permanent. Wani kuma a zai kawai ne don gurin sauka ne kawai, ya kwanakin da zai iya fita a biya shi ya abin haka nan. To haka muke a wannan duniyar. Wani za a samu kawai nan gurin zama ne permanent, can kuma wurin ana zama ana tashi, ana zauna ana tashi. An gane? Yace wa inzaluhu ko wa inzaluhu azza wa jalla al-matara min dabaqat al-jaw samiya. Yace da kuma Allah ya ce yana sako mana ruwa daga can sama ta sama sosai, jawu sami ɗin nan, cikin jawu nan, cikin yana abin ɗin nan, daga cikin tsakanin in between tsakanin sama da ƙasa nan shine jawu a samiya wanda suke da nesa ɗin nan. To yana sako mana da ruwa daga wannan gurin. Wa inbatuhu annabatat, da kuma tsiro da tsirrai da yake mana almukhtalifa, tsirran na gasar daban-daban, iri-iri, kala-kala, allati hiya asl lagza tilka dawa, wanda ya ce ga dabbobi ya wada a bayan ƙasa, sannan kuma gashi ya ruwa, sannan kuma ya fidda tsirrai. Wannan tsirran shine asalin abincin waɗannan dabbobin. Cikin mutum ya ware nashi, dabba ma ta ware nata a cikin tsirran da ake da su. Allati basaha fil ard, wanda Allah ya yada abubuwan ga sanan kan a bayan ƙasa. Kamar stamala ala al-khabar al-mazkur, kamar da yadda kushe wannan labarin nan da muke magana, bi ma'ana wannan ayar da muke magana kanta, ala tahaddi sarihun, akan wannan ƙalubale abu a fili karara. Bi ma'ana Allah ya kalubalanci al'umma a fili karara. Li ulaika allazina yu'ahiluna ghayrahu, ga wanda suke cewa wai suna ganin ai wannan sama wannan Allah ma ya cancanci, shine yu'ahil, tu'ahil bi ma'ana misal. In ka ce misali wani zai maka abin da yake Allah kawai ke iya yi, kana nufin ma shi ma ya cancanci a yi mishi irin abin da ake yi ma Allah. To shine sai Allah ya kalubanci masu irin wannan tunanin, suke tunanin cewa wani na iya yin abin da Allah yake yi. An gane? Shine min makhluqati, daga cikin abin da Allah din kuma shine halitta su. Kai kawai kana ɗaukar hankalinka kana ba wani siffar da yake na siffan Allah ne. Yana kalubantar su akan cewar bi annahu yushiru ko ila shay'in ma, su gwada mishi, ya ce fa aruni, ku nuna min wani abu ko ya yake, shay'un ma, ko menene, biyan da abin yake, ku gwada min shi ko.
Shay'un ma qad khalaqathu alihatuhum, wanda ce eh wannan abun ba Allah ya shi ba, abin bautar su ne yayi wannan abun. To ku gwada mini wani abu daban wanda shine abun amfanin ku a cikin duniyan nan wanda kuma ba Allah ya yi shi ba. An gane? Shine ya ce ga sunan alihatukum al-batila, wannan wanda suke bauta ma ɗin nan na ƙarya, al-maz'uma, wanda kawai riyawa ne, ƙarya ne. Domin kowa ya san kawai yana deceiving kansa, yana yaudara kanshi da kanshi ne. Kai ɗin nan in ka zo ka koma cikin ɗaki sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah. Domin ka zo ka samu jama'an, kai tai musu ƙarya, kai tai musu ƙarya, kai tai musu ƙarya. Wai wani fa shedanin ma da na gani, shedan ne fa na ina na haka. Kai, Allah ya tsare mana imanin mu kam. Ina cewa ai shi wannan da ake magana kuna ganin shi nan, ai shi wane ne ko in yasi ko menene, ai wai shi ne abin da Allah ke kallo sai hankalin shi ya kwanta. Wai farin cikin abin ko shi ne abin kallon Allah. A wannan mutumin da ya mutu ba bai ma so ya mutu ba. In fact bai so ya mutu ba. Domin ba mai son ya mutu. To shi ya ma mutu a san da bai so ya mutu ba. To kai ka zo kawai ka zo ka ci ka koshi, kuma cikin ni'iman da Allah ya ne abu ya tsara, aka zo aka ɗebo aka ɗan gyara maka wani abu haka ci ka koshi, kuma kana kallon wai wani Allah na iya maka wannan abu. Kai, wallahi abin da akwai wasa da hankali. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanallah. Kai. Aha, sai mene? Yace kamar ishtamal al-khabaru aidan, kamar dai wannan ayan ta ƙara da kunsa wani labari na daban, gashi nan alal adilla al aqalliya taliya, da an kawo mana abu misali hujjoji ma a ce a baka kawai da hankalinka, ba a ce misali ga nassin da ya zo daga Allah wanda manzo Allah ya karanta ba. A ce kan misali matsayinka na mai hankali, in an haɗu kaza, misali in an faɗi kaza ba za ka yarda ba. Shine al adilla al aqalliya ataliya. Na farko shine dalilul hulus, dole da ka da cewa ba shakka yinka aka yi, da can babu kai. To wannan dole ka yarda da wannan, ko a gaya maka nasi ya faɗi ma ko nasi bai gaya maka ba, ka san dai za ka rayuwarka ka gama ba kai wani ba. To kenan kai ɗin yinka aka yi. An gane? Wa dalilin ila, sannan kuma kai ɗin nan kana da buƙata, da haka na akwai mai kulawa da kai, akwai extreme kulawa daga wurin Allah. Mai wannan bawan ke so yanzu so yake in ya fita ya buɗe shago a ciniki, to a bashi dama. Kana buɗe sai a ta zuwa ana sai ana tafiya ganin don me dan a kwantar maka da hankalinka. Mutumin ina zashi a tafiya yake so yi so a taimaka mai kai garin su zashi lafiya lau. Wa yake so wajen shi a je in ya je sami shi a ba shi damar magana. Wannan duk sai Allah ya tsara maka. Wallahi sai Allah ya tsara maka. Dan akwai wanda ya kama hanya za shi gurin wani, shi bai kai ba ko wancan ɗin ko bai tar da shi ba. Amma kai Allah ya tsara maka zaka gurin wane, to a bar shi je wurin wane, kuma a haɗa su da shi kuma su yi biyan buƙatar su. To shine kulawa ta musamman, dalilul inaya. Wa dalilin nizam, sannan kuma abu na tafiya kan tsari, ba kawai kana hakan nan fauda ba ne kowa abin da ya ga dama, a'a, ayi tsari. Misali in an ce kowa yana son ya bauta ma Allah amma zai abin da ya ga dama, akwai lokacin da wani zai wani abu dan wani kuma ba zai ba. Misali ai sallah za mu nan gaba ko? Ai ba za mu yi sallah ba sai isha'i ta yi. Yana ce misali kawai zai abin da ga dama ne, sai sai ni tuna zana isha'i na tafi ina da hidima. To baka isa ba, an sa maka lokacin sallah. Sallan da zaka yi ma Allah din zaka yi don amfanin kanka, sai da shi maka ga lissar da yake so ka yi, ka kai lokaci kaza, ka yi lokaci kaza. Shine nizam, ko muna tafiya akan tsari. Shi yasa ya ka samu ka kula da kyau, duk mutumin da bai da tsari a rayuwar shi, kawai zuciyar haka nan tana cike da mugunta ne, haushin mutane yake ji, ina ganin kamar talauci na damun shi, domin shi bai tsara ma kanshi rayuwa mai kyau ba, bai samu tsarin ba, to ba wanda yake wahala kamar shi. Amma ko baka da komi, in kana da tsari zaka samu al'amarin cikin sauƙi. An gane? Wa dalilin wujub, sannan kuma da wajabcin ce, eh ba shakka gashi nan dole ka yarda ma, wajibi ne akan ka yarda, eh ba shakka Allah ya shimfiɗa ƙasa, Allah ya yi sama, Allah ya watsa dabbobi bayan ƙasa, Allah ya sako da ruwa, Allah ya fidda tsirrai. Wannan wajibin ka dole ma ka yarda da wannan, dan babu abin da aka ɓoye ma ba wanda ba ka gani. An gane? To muna iya ƙara wata aya da, amma kuma sharhi yana da yawa fa gaskiya, ba za mu gama sharhin ta ba. Sai dai mu karanta nassin in kuna so mu karanta sharhin nan gaba mu. To sai ce wa fi qauli ta'ala, ko da kuma inda Allah yake cewa min suratul zumar, cikin suratul zumar shi ma ya kawo wani aya da ke ƙara gwada mana lallai fa Allah na ƙara sanar da kanshi mu a gurin mu, mu fahimce shi, mu san shi ba. Sai yake cewa khalaqa samawati wal arda bil haqq, Allah shine halitta mana sammai gashi nan, Wal ard, da kuma ƙasa ga ta nan. Ana cewa wannan kuma wal aqwa wa min al ardi misla wal arqwa wa min al ardi mislahunna. Sammai bakwai ne, ƙasan ma guda bakwai ne. Sannan ya ce bayan ya halitta mana samman nan da ƙasa bil haqq, da bi ma'ana ba maganar loan, ba sai da ya je ya nemi to yanzu ina son in sama amma ya za a samu a ga wani zai kada da shi ba, ba shine ya ci loan kenan ba. To wannan bil haqq, da abin da dama nashi ne, da kayan shi ne yi. Yuqawwiru al-laila ala an-nahar, shi ke sanya dare ya zo ya bi ta kan yini. Yanzu misali ai sallar la'asar muka yi, cikin yini muka yi ta. Yanzu muka sallar magariba, cikin dare muka yi ta. Kenan yanzu dare ya zo ya tafi da yini. Yuqawwiru al-laila ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Sannan kuma yanzu za mu zo nan gaba za mu yi isha'i mu kwanta muna bacci, har kuma sai daren ya zo kuma ya tafi, rana kuma ta zo ta maye mishi, bi ma'ana misalin asbahi. Sannan wa sakhkhara shamsa wal qamar, sannan kuma ya hore mana rana da wata. Domin tasakhir shine abin da zaka iya amfana da shi sanda kake buƙatar amfani da shi. Me ya sanya? Kamar misali abin da Bahaushe ke cewa ai wani an riƙe mashi saniyan ne ko kawai tatsa ike, ko an riƙe mashi ƙahon kam, shi an riƙe mai ƙahon ne, ai tatsa kawai yake yi. To shine misali kamar samman nan ko ranan nan da wannan watan nan, su dukan su nan inda Allah bai riƙe mana ƙahon ba, ba za ma mu iya rayuwa har mu ce za mu wani abu da su ba. Misali ranar kan bai ma kalluwa a gurinka. To sai an minimizing yanda za a yi a sanya ta cikin abin nan tsari haka kaza kaza kaza, yanda har ma ka kalla ka kau da kai baka cutu ba. To da an baka kawai kai bawa rana baiwa ku kowa ya kwaci kanshi misali, kai ba kowa ba ne ba. Shi ma watan in ba a samu taskhir horewa na Allah ba, irin sanyin da ke cikin shi na bala'i ba kai sama ka ce za ka kalli wani wata ba. Amma sai Allah aka zo aka sayyare shi, aka daidai, aka tankaɗe, aka tankaɗe daidai gwargwadon buƙatar ka a inda kake, sai ga daidai haka nan ne watan yake a gurin. An gane? To shine taskir, an hore maka shi kana amfani da shi. Yanzu ma misali abin ya zo mana a fili ko tun daga mutum ga solar system muna da shi ta ko'ina. Zaka zo gidanka ne fa ƙarshe kawai ban san hasken kuma sai hasken rana, ya zaka yi? Kuma zaka yi da kanka ne. Dan mutum ya zo ya shimfiɗa ya gyara abin, ka zo kawai ka ba shi samun shi a gurin ya amfani. Waye ya samu abin shi? Kai ka hore maka ka samu suke ɗinka. To wannan duk cikin horewa da Allah ne ya baka kai kudura, har kai amfani da kayan da ya yi wanda kuma abin ya fi ƙarfinka inda an baka da shi. Yace kullun yajri ila ajalin musamma, ranan na tafiya, watan na tafiya, kowannen su kuma akwai ran da za a shi ma lokacin shi ya ƙare, domin an sa musu deadline. Za a waye gari wajmi ash-shamsu wal qamar, za a waye gari za a zo a clash, ranan ta tawo watan ya tawo a bugu shikenan. Kai ko ka san dama yanzu da ake baka labarin nan, in an ce maka da yanzu kana kallo gashi rana da wata sun tawo sun bugu, kai kuma sannan kana ina? Ka ma san da kake ne? To sai ka ce mai tashin kiyama kenan. Yace ala huwal azizul Ghaffar, ya ce ku saurara, ya san ba za ku iya yin abin da yake so ku yi ba, sannan kuma ya sanya shi ku ya sa dan ku yin ne, kuma dole ku yi domin shi azizun ne. In an samu kurakurai a abin da yake so a yin ba a yi ba, kuma shi gafarun ne, mai yawan yafewa ne. Haka nan kawai fastaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyakar yadda kuke iyawa. Abin wani ke iyawa ni ban iyawa, abin da kuma wani ke iyawa shi ma wani bai iyawa. Amma to duk a taru kowa ya kawo kota ɗin shi, in aka yi kowa ya bakin musu nashi sai a zauna lafiya. Me yasa muke cikin wahala yanzu? Da mun samu ha'inci, muna ha'inta kanmu da kanmu. Misali nake ba da, ba haka abin ke faruwa ba, misali ne. A ce ka ɗauki mai gadi ka ce to kai zan biya ka za ka yi min gadin gidana, ban san ɓarawo ya shigo. Shi kuma zai ce ai ni ne ɓarawo. Ba tsari ya lalace ba? In an ce kai da aka baka bindiga da makami ka kula da lafiyar mutane, kai kuma kai za ka nemi abincin da bindigar da hannun mutane, to yaushe ne za a samu mutane suna da mai tsaron su? To shine matsalar mu, da haka muke ta wahala. In an ɗinke nan gurin, sai can gurin ya balle. In an ɗinke nan gurin, sai can gurin ya balle. Cikin ma'aikatan akwai na ƙwarai masu manufa ta alheri, amma wala Allah an rinjaye su. Shine matsalar mu, an rinjaye su. Muna fata Allah ya kawo mana mafita, me yasa mu ya gyara mana halayen mu, gyara halayen mu.
Yace khalaqakum min nafsin wahida, shi Allah shine ya ku daga rai guda ɗaya, bi ma'ana asalin mun nan ɗaya ne, bi ma'ana Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Summa ja'ala minha zawja, sannan kuma ya sanya daga wannan ran guda ɗayan nan ya sanya mata abokiya, bi ma'ana zawj shine haɗuwa mai abin gamsuwa, abin gamuwa. An samu gamuwar jini, gamuwar so, gamuwar ruhi, gamuwar kama, komai a babin siffa. Adam da Hawwa sun yi kama da juna domin an yi su muzawwaja. Wa anzala lakum min al'an'ami samaniyata azwaj, sannan kuma cikin dabbobi muku ya hore muku, ya ware muku jinsi guda takwas cikin dabbobin nan. Wa'annan dabbobin guda takwas ko azwajin ya qallukum fi butuni, ko ya kallukum fi butuni ummahatikum, sannan kuma yana halitta ku a cikin cikin mahaifanku. Wannan azwajin bi ma'ana kaman sa da sa kam da saniya, raƙumi da raƙuma, rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya. Ba an samu samaniya azwajin ba? To su ne wanda muke amfani su kullum, su ake ci. A bayan su ne duk wani dabban da zai biyo a yi kiyasi a ci, to da su ake koyi. In ka sai misali a barewa ko waye ko me kargi ko menene irin abin nan mai kawon nan da haka nan, sai ci to a kiyasin shi da saniya, waye kaza kaza, kiyasi da kaza kaza. Amma da wannan azwajin samaniya din su ne wa'annan. To sai ce wa ya kallo ko ya kallukum fi butuni ummahatikum, sannan kuma yana halitta ku ne a cikin cikunan iyayenku, cikin cikin mahaifar iyayenku. Yana halitta ku ne khalqan min ba'di khalqin, daga wannan matsayin a juya ka koma wannan matsayin, daga wannan matsayin a juya, shine khalqan min ba'di khalqin, khalqin ba'di khalqin, gashi nan ana ta yi. An gane? Fi zulumatin salasa, a cikin dufai guda uku, ga duhun na mahaifa, ga na ciki, ga kuma na mahaifa, abin nan na mahaifa. Yace me muku wannan aikin nan ko wanda yake muku haka nan shine zalikum Allahu rabbukum. Wannan fa shine Allah wanda shine ubangijin ku, shine mai shine ya rene ku, shi halitta ku, lahul mulk, kuma shi ke da yanda ake so a yi, shi ke da sawa, shi ke da iko. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Amma jama'a kuna kan garewa, ku bauta ma Allah, ku bar kuna ki. Yace fa anna tusrafun, ya ake hankalin ku ana ɗauke muku daga inda Allah yake? Ya za ka yi ma haka ba wani dama wai ka saurare shi, kana tunanin zai gamsar da kai akwai wanda ya fi Allah taimako? Wannan kai kanka ba ka haukace ba? Kama ba shi daman wai yana magana ne yana son ya kai ka wani matsayi har ya kware maka ya fahimtar ka da hankalinka, yanzu ga ɗora ka akan nashi, wai ka yarda zai maka abin da Allah yake maka. An gane? Ya ce fa anna tusrafun, ya ake ɗauke muku hankalinku? Allah ya tsare mana imanin. Insha Allah sai mu ta fasara aya ɗin da malamin fasara, sai mu ji sharhin da insha Allah. Allah shi gafarta mana kurakuran mu, Allah shi ba mu ikon shiryawa da Allah ya fi mana abin da muke mishi na laifi. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kai in sun zo gobe waye zai zo ne? Kan an san biro na fa, wannan biron yana tsada gaskiya. Eh to bari zan neme su, ko ta waya zan neme su. Amin mana. Masha Allah. Kai mana aro kai ko? So, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shiga fata mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Imam namu ya tafi neman lafiya da shi da iyalinsa, muna fata Allah ka ba su lafiya, Allah ka dawo mana da shi lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu Allah ka kare mu da lafiya. Magabatan mu kuma Allah ya musu rahama, Allah ya saka musu da alheri, taimakon da suka koya mana addinin nan. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في ولاية كادونا وما جاورها، اللهم آمنا في ولاية كادونا وما جاورها. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.